Ana fargabar mutane da dama sun mutu bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai kan wani shingen binciken 'yan sanda a jihar Anambra, inda wasu da dama suka jikkata. Rahotanni na cewa lamarin ya auku ne a hanyar da ta sada Ihiala zuwa Uli a ƙaramar hukumar Ihiala na jihar Anambra jiya Talata. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan yankin, DSP Tochukwu Ikenga, ya musanta rahotannin. Shugabannin Afirka da ke halartar taron duniya kan ɗumamar yanayi wanda ke gudana a Sharm el Sheikh a ƙasar Masar sun buƙaci manyan ƙasashe da su cika alkawuran da suka ɗauka wa Afirka don wato tunkarar matsalolin ɗumamar yanayi da ta haddasa wa nahiyar. Shugaban Ghana Nana Akufo Addo na ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabi ga gaban taron, ga kuma abin da yake cewa.
I'm telling all partners, take a better look at Africa and see her for what she is.
Ina shaidawa dukkanin abokan hulɗa, ku yi duba na tsanaki ga Afirka don ku gane wace ce ita. Nahiya ce da ke ɗauke da damarmaki da kuma ci gaba. Na san cewa wannan ba abu bane da za a gasganta shi, lura da ƙalubalen da wasu ƙasashen nahiyar ke fama da su a yanzu bayan fama da annobar COVID-19 da kuma mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Amma a game da batun yaƙi da sauyin yanayi, babu wata nasara da za a samu ba tare da Afirka ba. Idan aka lura da faɗin ƙasar da take da shi da jajirtattun matasa da a koda yaushe ke a shirye don ɗaukar gurbinsu a duniya da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, Afirka na da gagarumar rawar da za ta taka. Babu wanda zai yi nasara idan har Afirka ta yi rashin nasara.
No one will win if Africa loses.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo. Harkokin yau da kullum sun tsaya cik a yankin Gawo da ke arewacin Mali bayan kiran da ƙungiyoyin ƙwadago da na farar hula suka yi don nuna adawa da taɓarɓarewar tsaro a wannan yanki da ke fama da hare-hare na masu iƙirarin jihadi. Ƙungiyoyin ƙwadago a yankin Gawo sun yi kira ne da ƙauracewa wuraren aiki har na sa'o'i 48 a ranakun Talata da Laraba domin nuna adawa da rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara a yankin nasu.
Kallon mu Tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.